Horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan da su yi wa ɗan wasa Darwin Nunez haƙuri, inda ya bayyana ɗan wasan har yanzu bai fahimci gasar Premier League ta ƙasar Ingila ba, shi isa suke ganin matsaltsalinsa. Idan dai har magoya bayan za su yi wa wannan ɗan wasa haƙuri, to nan gaba ɗan wasan sai ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasannin da ake faɗarsa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Jurgen Klopp dai ya bayyana haka ne bayan rashin nasarar da ya yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a daren jiya da ci 2-1. Ɗan wasan dai ya samu damammaki a ƙungiyar ƙwallon ƙafan inda ya kasa amfani da su, inda mai horarwar ya bayyana haka daman ɗan wasa na gaba yake, wata rana ya samu nasara, wata rana kuma ya kasa samun nasara a ƙungiya, inda ya bayyana ɗan wasan ma. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Rummenigge ya bayyana ɗan wasa Choupo-Moting kwantiraginsa zai ƙare a watan Jun ne, inda ya bayyana yana da yaƙini da ƙwarin gwiwar ɗan wasan zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Choupo-Moting dai yana daga cikin 'yan wasannin da suka samu nasarar zira ƙwallo a tsakiyar makon nan da ya gabata akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda suka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-0. Ɗan wasan dai tunda ɗan wasa Sadio Mane ya koma buga gurbin sanada, wato gurbi na lamba 7, ɗan wasan ya koma gurbi na lamba 9, yake ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich gudunmawa 100%, inda a wannan rana Asabar ɗin nan da ta gabata ma ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallo a fafatawar da ƙungiyar ta yi. Rahotanni daga ƙasar Italiya, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Pablo Mari, wasu waɗanda ake kira da ɓata gari wato 'yan daba sun soke shi a ciki, inda ɗan wasan dai aka tabbatar da yanzu an yi masa aiki a cikin nasa ya samu lafiya. Ɗan wasan dai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne ta ba da shi aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza. An tabbatar da ɓata garin da suka yi wannan ɗan wasa wannan aika-aika, an tabbatar da kama su. Ɗan wasan dai an tabbatar da yana cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu ɗan wasa Hakim Ziyech bai san makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, inda ɗan wasan da yake ta ci gaba da ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A satin nan da ya gabata ma Graham Potter dai bai fara da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba a wasan da suka fafata da Brighton. Dan wasan dai baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman a wannan gurbi da suke ajiye shi, wato ɗumama benci, inda ɗan wasan ya gwammace ya dinga fafata wasa mako bayan mako. AC Milan dai a baya-bayan nan ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, sai dai daga alamu mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan yanzu sun yi watsi da tayin wannan ɗan wasa, za su lalubi wani ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tun bayan tafiyar raunin manya-manyan 'yan wasanninta irin su Diogo Jota take ta samun matsaltsalu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan a jiya ma ta ƙara samun rashin nasara a filin wasanta na Anfield. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan dai tana ta samun targaɗo a wannan kaka, inda wasu ke ganin ƙungiyar ma ta zubar da damar ta na buga gasar zakarin nahiyar Turai. Ana ganin idan dai har ƙungiyar bata dage ba, to ba lallai ne ta fafata gasar zakarin nahiyar Turai a kaka mai zuwa ba. Sai dai ana sa rai kafin dawowar World Cup 'yan wasanninta za su dawo su ci gaba da murmurewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Barcelona ta ƙara mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets. Busquets dai an tabbatar da ɗan wasan dai ba zai fafata gasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kaka mai zuwa ba, inda Barcelona take ganin ta ɗauko ɗan wasa N'Golo Kante da kwantiraginsa zai ƙare da Chelsea a ƙarshen shekarar 2023, sabida tana ganin sai ta ware euro miliyan 28 za ta ɗauko ɗan wasa Ruben Neves. Tana ganin wannan ba ƙaramar dama ta samu ɗauko ɗan wasa N'Golo Kante ba. Sai dai abin tambaya shine, N'Golo Kante zai iya ci gaba da fafata wasa a yanzu 100% ba tare da ya samu rauni ba? Sabida ana ganin ɗan wasan a wannan kaka gabaki ɗaya bai fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Yau rauni kuma gobe lafiya, ɗan wasan haka yake. Ɗan wasan Reece James ya bayyana yana samun lafiya 100%, inda ya bayyana har yanzu yana jin daɗi da aikin da aka yi masa, inda ɗan wasan ya bayyana yana sa rai da yaƙini zai fafata gasar cin kofin duniya, wanda rahotanni a kwanaki suka tabbatar da ɗan wasan ba lallai ne ya fafata gasar cin kofin duniyan ba. Sai dai ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin aikin da aka yi masa, kuma yana da ƙwarin gwiwa zai iya fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar tasa ta ƙasar Ingila. Bayan ɗan wasa N'Golo Kante, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bazama wajen nemo ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Bruno Guimaraes. A satin da ya gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta buɗe tattaunawa ƙarin kwantiragin wannan ɗan wasa, saboda irin bajintar da ɗan wasan yake wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
Sai dai ana ganin abu ne mawuyaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, duba da irin gudunmawar da ɗan wasan yake ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Gwara ma Barcelona ta haƙura ta je ta nemo wani ɗan wasan akan ta nemi ɗan wasa Bruno Guimaraes. Amma mahukuntan Barcelona sun bayyana za su yi duk mai yiwuwa wajen kawo wannan ɗan wasa ƙungiyar. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Jamal Musiala ya bayyana ɗan wasa Lionel Messi shine ɗan wasan da yake kalla ya kwaikwayo da shi, inda ɗan wasan ya bayyana wasu lokutan yana tsayawa ya kalli faifan bidiyo domin kallon ɗan wasa Lionel Messi, inda ɗan wasan ya bayyana Lionel Messi ɗan wasa ne da yake da fikira wajen samun nasarar zira ƙwallo har ma da taimakawa a samu nasarar zira ƙwallo. Shi yasa ya bayyana ɗan wasa Messi a matsayin ɗan wasan da yake kwaikwayo da shi a harkar ƙwallon ƙafa ta duniya. Manchester United za ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg akan ɗaukan ɗan wasa Benjamin Sesko. Manchester dai tana lalubar ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen wannan shekara, inda take ganin ɗan wasa Benjamin Sesko da ƙarancin shekarunsa kuma da hazaƙar ɗan wasan zai daidai da salon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take so. Sai dai ba lallai ne mahukuntan ƙungiyar da ɗan wasan su amince zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, saboda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan tuni ta sayarwa da ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a farkon wannan kaka. Zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ne ya ci gaba da fafatawa a ƙarshen wannan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na yunƙurin sallamar ɗan wasa Eden Hazard ko kuma ta yi terminating kwantiragin sa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Real Madrid suna ganin asara suke yi akan wannan ɗan wasa, duba da ɗan wasan baya samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sannan ɗan wasan sai ɗaukan albashin da yake, inda a yanzu babu ɗan wasan da ya kai wannan ɗan wasa Hazard ɗaukan albashi, kuma sai ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid da yake. A binciken da muka yi muku a kwanaki ma, ɗan wasan bai taɓa fafata gasar El Clasico tun da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba a shekarar 2019, inda Real Madrid ɗin take ganin ɗan wasan da idan kwantar. Marcus Rashford ya bayyana tun bayan zuwan mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya caccanja musu wasu abubuwa, inda ya bayyana 'yan wasannin nasu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa sun samu koyarwa ta ƙarƙashin wannan mai horarwa na ɗabi'u daban-daban wanda ba su samu ba a sauran wasu masu horarwa. A yau ne ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallonsa ta 100 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Donny van de Beek ya bayyana a daina cewa baya jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun bayan da ya sauya sheƙa. Ɗan wasan dai ana ganin wannan magana da ya kawai yayi ne saboda kar 'yan jaridu su dame shi da tambaya. Ɗan wasan dai damar da yake buƙata a ƙungiyar ƙwallon ƙafan bai samu ba ta fafata wasa mako bayan mako. Babban muradin wannan ɗan wasa bai fice buga gasar cin kofin duniya da ƙasar tasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasa Diogo Dalot, tunda tana ganin ba lallai ta samu ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba na baya Joao Cancelo. Shi sa Madrid take ganin za ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasa Diogo Dalot fiye da ɗan wasa Joao Cancelo. Yunƙurin Madrid ɗin dai bai wuce dai kawo ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal ba ko da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda take ganin salon wannan ɗan wasa ya dace da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real ɗin. An hango jerin jadawalin 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya guda 50, sai dai ba a hango jerin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United David De Gea a ciki ba, inda ake ganin wannan ba ƙaramin son rai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya Luis Enrique yake ba, duk da irin bajintar da wannan mai tsaron raga yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma mai horarwa baya kiran wannan ɗan wasa, inda ya gwammace ya amfani da ɗan wasa Unai Simon da kuma Kepa Arrizabalaga da kuma ɗan wasa David Raya da kuma Sanchez. Ɗan wasan dai har yanzu dai baya jin daɗin abin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan yake yi masa na. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu dai ba lallai ne ta iya fafata wasa babu ɗan wasa Karim Benzema kuma ta samu nasara ba, sabida a tsakiyar makon da ya gabata Real Madrid ɗin ta yi rashin nasara a hannun RB Leipzig a gasar zakaran nahiyar Turai. Sai dai a yau ma Real Madrid ɗin ta ƙara yin canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a gasar La Liga ta ƙasar Andalus, kuma ana ganin duk rashin ɗan wasa ne mai buga gurbin namba 9, wato Karim Benzema. Karim Benzema dai tun bayan samun kyautar Ballon d'Or inda ya ɗan wasan yake samun rauni, da ya fafata wasa guda ɗaya ya ƙara samun rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Ancelotti ya tabbatar da ɗan wasan zai dawo ya ci gaba da fafata wasa nan ba da jimawa ba, kuma zai ci gaba da ba da gudunmawa 100%.
Raphael Varane ya bayyana yana murmurewa daga raunin da ya samu, inda ɗan wasan yake da yaƙini da ƙwarin gwiwar zai fafata gasar cin kofin duniya da ƙasarsa ta ƙasar Faransa. Wasu rahotannin da suna nuni ɗan wasan ba lallai ne ya fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar tasa ta ƙasar Faransa ba, tun bayan raunin da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a makon da ya gabata. An hango ɗan wasa Bukayo Saka an sauya shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a minti 26. Ana da dai tunanin ɗan wasan dai rauni ya samu a wannan fafatawa. Kwanaki dai suna ta karatuwa domin fafata gasar cin kofin duniya, sai dai 'yan wasanni suna ta samun rauni a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafansu. Amma ɗan wasan dai ana sa rai ba wani dogon rauni ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, zai dawo ya ci gaba da fafata wasa. Kana ma ya fafata gasar cin kofin duniya da shine babban muradin wannan ɗan wasa a karansa na farko a ƙungiyar.